Waɗannan irin kayayyaki suna bambanta da juna, domin kuwa kowanne ɓangaren duniya suna amfani da irin tufafinsu wajen hawa doki. Sai dai akan samu a wasu lokuta na mutanen wani ɓangare ya yi kusan daidai da na wani ɓangare, ko wata kamanceceniya ta shigo ciki.
Gaskiya kayan da ya fi kowanne wahala, akwai wata riga da ake sawa ana ce mata rigar saƙi, saboda da hannu ake yin ta. Sannan kuma daga ita akwai riga ta, akwai kayan doki. To kayan dokin akwai na zamani, akwai kayan dokin mai irin na da. To kayan doki irin na da wanda ainihi a ƙasashen Larabawa ake yin su, da hannu ake ɗinka su. Muna da irinsu. Wannan su da hannu ake yin su, kusan su suka fi kowane kayan doki wahala. Sannan kuma sai silke. Shi kuma silke shi ma ana yin sa ne da hannu. To sannan kuma sai irin kayan sulfudi da shauran kuma kayayyakin. Kaga kamar irin wannan shiga da na yi, akan idan giwar sarki zan shiga, zan sa rawani ne ɗan kura, baƙin kai. Shine wanda zan bi sarki, ko kuma idan hana hakimin zan yi wa banga, a irin wannan shigar zan sa ɗan kura. Ma'ana in dai banga za a yi, ɗan kura ake sawa. Idan kuma irin wannan shigar ana yin ta in bi in zama zagage. To idan zagi zan yi, ina sa rawani ne kuskus ƙaton kai. Wasu kuma sukan sa baƙi. Sannan sai bambancin zagi yana ɗaura wata malafa ta kaba irin ta gargajiya a kansa. Wannan shine kamar bambancin rawani. To sai dai su kuma an cire babinsu. To amma shi kamar sarki za a ga ba kowa ne yake sa ɗan kura ba, ba wani sarki ma da suke sa ɗan kura. Normal harsa za su sa ko kuma wani rawani agandu kuskus da shauran raunuka. Akwai rawani bakin fara, wanda duk a cikin raunukanmu shi kaɗai shine rawani wanda yake yafi kowanne usuli, saboda shi da hannu ake yin bakin fara. Za ka ga wasu sarakunan da yawa suna amfani da shi.
Kayayyakin da ake samu a nan kasuwar Kurmi sun haɗa da baƙin saƙi, akwai tsamiya, sannan akwai alkyabba da jauha da wando, akwai rawani ɗan kura, akwai takalmi sambatse, akwai kurfau, sannan akwai malafa.
To, sunana Basiru Bala ɗan Fulani, kuma ina sana'ar ɗinki ne na takalma na sarakai. Na fara wannan sana'ar ɗinkin takalma kamar shekara 20 da suka shige a baya. Mun koya, a taƙaice dai na koya sama da mutum 100 wannan harkar takalma. A taƙaice kenan. Wannan takalmi ne wanda sarakai suke sa shi, wanda ake cewa ɗan shure. Saboda haka ana ɗinka shi ne da keken ɗaiɗai wanda ake cewa simple keke, ko kuma a ce ma baƙin kai. Za a yi wannan aikin daga baya idan an haɗa shi, sannan za a ba mata su kuma za su zo su sa wannan tasas a cikinsa. Sannan sai a kai shi kuma inda za a haɗa shi, sai a yanka wannan sole ɗin wanda za a ɗora a kai, sannan a shimfiɗa shi, a yi silin ɗinsa, a sa gam a yi silin ɗinsa, sannan sai ya zama takalmi cikakke wanda za a sa shi. Bayan waɗannan takalma kuma da muke yi, 'yan shure da yake na sarakai, to kuma muna yin irin wannan na mahaya wanda ake ce masa kurfau, adon kurfau. Wannan shi kuma muna yin sa ne shi ma da keken surfani wanda ake ce masa ponis. To da shi muke yin wannan adon. Idan an yi adon sannan kuma za a kai wa mata, su kuma za su yi wannan adon na wannan ulin. Sannan kuma za a kawo masu haɗi, su kuma za su haɗa shi. Sannan sai ya zama takalmi wanda ake sa shi don mahaya.
Kayan doki sun kasu kashi daban-daban, domin akwai kayan kan doki, akwai na wuya, akwai na gadon baya, akwai ɗauki saka, akwai ƙashin sirdi da ake zama a kansa, akwai jalala da ake shimfiɗa ta a kan saman siddi, akwai labbati shi ma shimfiɗa ne, akwai hamila, akwai linzami, akwai soke huta da take haɗa linzami da kamazuru, akwai shi kamazurun, sannan akwai ɗan gaba na ƙirji wanda yake ginshiƙi. Daga cikinsu mafi mahimmanci shine linzami, kuma shine maƙera suke ƙera shi da ƙarfe, kuma shine abin da ake sarrafa dokin da shi wajen tsayuwa ko juyawa da dai sauransu.
Gaskiya majoratin kayan doki mu muke yin su, amma akwai waɗanda muke shigo da su daga waje, saboda yanayin rayuwar wani abun kana son sa over, Ba ka da damar da za ka saƙa shi, to dole sai an modernizing ɗinsa yadda za ka same shi da yawa. To shine dalilin da ya sa ake shigo da su a waje. Amma dai ainihin gargajiyar, duk abin da ya shafi ainihin gargajiya mu muke yin sa, amma kaɗan. Saboda duk yawancin masu yi sun mutu. Dan yanzu da yawa akwai abubuwan da muke amfani da su, wallahi da yawa masu yin su sun mutu. To sai dai irin na da wanda ba a ƙarasa siyarwa ba, ko kuma wasu wanda suka ɗan gada suna yi kaɗan kaɗan, ba su ma ɗau abin muhimmanci ba, suna yin sa ne kawai daga lokaci zuwa lokaci.
Gaskiya wannan sana'ar kusan gadarta ne, ta daɗe a gidanmu, tasowa muka yi muka ga ana yi. Shi ne abin da yake akwai. Rufin asirin da ke cikin wannan sana'ar ina da yawa. Don duk abin da kaga na yi ko kuma wani yi a cikin mu dai shi ne. Ko me zan yi a cikinsa da shi nake yi. Ko me na yi da shi nake yi. Rufin asirinta yana da yawa. Wannan abin da nake yi a haka ba za ka iya gane shi ba, amma ni na san me nake yi. Wato nan kayan doki ne nake fasalta shi, amma pieces pieces ne haka. Komai filla filla nake yi, amma na tashi zan haɗa shi, za a ga ya tashi guri ɗaya. Shi ne abin da yake akwai. Ƙwarai ma kuwa, ai duk state ɗin da ka shina a Najeriya, ina tabbatar ma ba inda za ka zo ka samu kayan dawakai in ba nan jihar Kano ba. Shi ne abin da yake akwai. Kuma a nan jihar Kano ba inda za ka je ka same shi sai cikin nan kasuwar Kurmi. Wannan kaya namu, ai duk ƙasar da ka shina akwai masarauta, to za su zo su neme shi. Katsina ne, Zaria ne, Daura ne, Haɗeja ne, duk garin dai da ka shina akwai sarakuna na gargajiya da al'adunmu na gargajiya, to kusan za su shigo mu mu'amala arziki da su. Kiran da zan yi wa mutane da su riƙe sana'arsu hannu bibbiyu shine kamar yaranmu ne yanzu wasu basa so su sha wahala, burinsu kawai su ji daɗi. Ita kuma sana'a ta hannu dole ne in dai za ka yi ta sai ka ɗan samu matsala kaɗan. Domin me? Domin za ka tsaya ka koya, za ka ɗan sha wahala. Tun ana koya ma je ka nan ɗauko wannan, i kaza, i kaza, za ka ji abin kamar ba daɗi. Amma zarar ka haƙura da wannan, akwai lokacin da kai ma zai zamanto abin da kai a baya wani ne zai dinga ma. Ka gane abin da nake nufi? Ok, ni akwai yara da yawa wanda suna ƙarƙashina, amma idan na tashi cire na saka, wato akwai ayyukan da ba ma na kasuwa ba ne ba, wani aikin ma na gida ne, amma zan ce je ka yi mun, zai je yi mun. Zauna zo ka yi mun kaza, yi mun kaza, yi mun kaza. To da haka, da haka, da haka, da haka. To akwai lokacin da yaron za a ga ya yi tafiyar da za ka yaye shi ma.